أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, masu kallonmu da sauraronmu a wannan tashar tamu mai suna Darul Ilmi, muna yi wa kowa da kowa sallama, muna cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan haka, mai sauraronmu da kallonmu idan bai manta ba, har yanzu ba mu gushe ba, muna cikin babi da ke yi mana bayani akan abin da ya shafi azumi na watan Ramadana da kuma sauran azumummuka da ake yi. Yau insha Allahu za mu tashi a inda malamin yake cewa wala yusamu yawmu shakki, ba a yin azumi ranan da ake yin kokonto. Alal misali, yau 29 ga watan Sha'aban, ana kokonto shin an ga wata ne ko ba a ga wata ba, ana da cikin kokonto. To a wannan ranan an haramta yin azumi liyuhta bihi min Ramadana, domin ya shigar da shi wannan yinin daga cikin azumin watan Ramadana. An haramta yin azumi a ranar da ake yin kokonto. Akwai ma hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sama yawmu shak, duk mutumin da yayi azumi a ranar da ake kokonto, shin wannan ranar tana daga cikin azumin watan Ramadana ne ko kuma tana daga wajen azumin watan Ramadana? Manzon Allah ya ce faqad asa Abul Qasim. Hakika duk mutumin da ya azumci ranar da ake da kokonto ya saba wa baban Kasimu. Baban Kasimu ko shine ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Amma malam ya ce wa yajuzu siyamuhu, ya halatta ya azamci wannan yinin litatawwa'in, domin azumi na nafila. Misali, mutum ne wanda ya saba a rayuwarsa yana azumin Alhamis da Litinin, Alhamis da Litinin. To sai wannan rana da ake kokonton sai ta dace da Alhamis ko kuma Litinin. To shi kam ya halatta a gare shi ya yi azuminsa, bai saba wa ma'aiki ba, domin daman can ya saba wa kansa yana yin azumi duk Alhamis, yana yin azumi duk Litinin. So wannan ranan sai ta dace da Alhamis ɗin ko kuma Litinin. Shine ya ce wan nazari, da kuma azumi na bakance. Azumi na bakance, idan aka ce maka bakance, misali mutum ne ya yi wa Allah alkawari, misali kamar ɗan makaranta ne, sai ce ya Allah, na yi maka alkawari idan na ci JAMB da WAEC ɗina zan yi azumi guda 7. Sai Allah ya taimake shi sai ya ci wannan JAMB da WAEC ɗin. Shikenan sai ya fara azumi guda 7 ɗin nan. Rana ta 7 ɗin nan sai ta dace da ranar da ake kokonto. Wannan fala basa, bai saba wa manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Shine malam ya ce idza sadafa, idan wannan yini idan ta dace da ranar da ake kokonto, shi babu laifi, bai saba wa ma'aiki ba sallallahu alaihi wasallam. Wa yustahabbu, haka nan kuma mustahabbi ne, ma'ana an so al-imsaku, mutane su kame bakinsu, ma'ana kar su ci abinci, kar su sha abin sha, fi awwalihi, a farkon yinin da ake kokontonsa, ba da niyan azumi ba.
Su kame bakinsu, liyatahaqqaqa annasu, domin mutane su tabbatar ar-ru'yata, ganin wannan wata ɗin. Fa inirtafa an-naharu, idan rana ta ɗago, walam tazhar ru'yatu, ganin wata bai bayyana ba, aftaran nasu, mutane su ci gaba da cin abincinsu. Misali, yau mun wayi gari 29 ga watan Sha'aban. Daman wata a musulunci takan yi losan, misali takan wata yakan yi losa, misali akan ga wata a kwana 30 ko 29. To yau 29 ga watan Sha'aban rana ce da ake kyautata zaton kaman za a ga wata. Yau 29 ga wata misali, sai mutane su kame bakinsu kar su ci abinci. Idan rana ta ɗago ba a samu ganin jaririn watan Ramadana ba a jiya alal misali, shikenan zuwa ƙarfe 9, ƙarfe 10 mutane sai su ci abincinsu. Gobe farilla, yau 30 ga wata, gobe farilla kawai shikenan, gobe sai su tashi da azuminsu. Domin a musulunci babu wata da yake da 31, 30 ko 29. Shine abin da malam yake so ya bayyana mana a nan. Malam yake wa yustahabbu, an so al'imsaku, wato mutane su kame bakinsu, fi awwalihi, a farkon wata. Misali ranar 29 ga wata, liyata hakakan nasu arru'yata, domin mutane su tabbatar da ganin wata. Fa inirtafa an-naharu, idan rana ta ɗago misali aka kai ƙarfe 9 ko 10, walam tazhar ru'yatu, ganin watan bai bayyana ba, aftaran nasu, mutane sai su ci abincinsu. Wala yuftiru, azuminsa bai karye ba, man zara'ahu qai'u, man zara'ahu qai'u, wanda amai ya rinjaye shi. Zara'ahu ai bi ma'ana ghalabahu. Misali mutum ne da safe yana zaune ana cikin azumin watan Ramadana, sai ya ji tashin zuciya ba tare da shi ne jawo aman ba, a'a, haka kawai ya ji tashin zuciya sai je amai, to azuminsa bai karye ba. An gane wannan da kyau? Illa an yu'alija khurujahu, sai dai idan shi ne ya jawo fitan aman. Haka kawai ka sa wani tsinke a bakinka, ko kuma ka sa wani abu a bakinka wanda wannan abun a al'ada an sani duk mutumin da ya sanya wannan abun a bakinsa zai yi amai, sai kai amai. Ko kuma da gangan ka kalli wani abu misali wanda wannan abun a al'ada an sani idan mutum ya kalle shi zai yi amai, sai kai aman, to fa alaihi alqada'u, zai rama azumi ɗaya. Duk mutumin da ya jawo amai da gangan haka kawai kai aman, to zaka biya azumi ɗaya bayan wucewan azumin watan Ramadana. Amman ka sani idan ka jawo aman da gangan, kana cikin yin aman a mazhabar mu ta Malikiya, sai ka sake haɗe wani abu a cikin wannan aman, to za ka biya azumi ɗaya kuma tare da kafara. Allah ya tsare. Wala yuftiru, hakanan kuma azuminsa bai karye ba, manihi talama, wanda ya yi amai, afuwan, ayi mun afuwa, manihi talama, wanda ya yi mafalki. Mutum ne misali musamman kamar gauraye, ya yi sahur ɗinsa da rana, ya yi sahur ɗinsa bayan an yi sallan asuba, sai ya zo ya ɗan kwanta, yana cikin bacci sai ya yi mafarkin yana saduwa da ya mace, sai ya zubar da maniyi. Shikenan in ya tashi ya je ya yi wankan janaba, azuminsa yana nan ras. Hakanan kuma wala maniyi ta jama, hakanan kuma azuminsa bai karye ba wanda aka yi masa ƙaho, ƙaho dai wanda aka sani Wanda za a sa a jikin mutum a zuƙi jini, a zuƙi jini, daga baya a sake tsatsagawa. Duk mutumin da aka yi masa ƙaho, azuminsa bai karye ba. Amman wa tukrahul hijamatu, a mazhabar Malikiya an karhanta yin ƙahon lil maridi, ga wanda yake marar lafiya. Me yasa? Khifata tagriri, saboda jin tsoron kada ya tagayyara. Misali, mutum ne bai da lafiya, sai a zo a yi masa ƙaho, wanda ake jin tsoron idan aka yi masa wannan ƙahon zai tagayyara, to wannan makaruhi ne, kada a yi masa wannan ƙahon. Wa min shuruti sihhati saumi, wato yana daga cikin sharuɗa na ingancin azumi, in ji malam, anniyatu, yin niyya, sabiqatu lil fajri, ya zamanta wannan niyya ya rigayi ketowan alfijir. Ana son mutum ya yi niyya kafin ketowan alfijir, kamar yadda a karatunmu na jiya da ya gabata cewa ana yin niyya ne kafin ketowan alfijir. In ka ga dama, tun kana sallan magariba za ka yi niyyarka. Misali, yau da yamma an ga wata, an ce an ga wata, kana sallan magariba sai ka ɗaura niyyarka, ko bayan ka yi sallan isha'i sai ka ɗaura niyyarka. Sawa'un, daidai ne, kana fardan, wannan azumin na farilla ne, au naflan, ko kuma azumin nafila. Wa niyyatul wahidatu, niyya tilo, niyya guda ɗaya, kafiyatun, ya wadatar, fi kulli saumin, a cikin koma wani irin azumi ne, yajibu tatabu'uhu, wato wanda wannan azumin ya wajaba, wato ma'ana a jeranta shi, ka siyami Ramadana, misali kamar azumin watan Ramadana, wa siyamil kafarati zihari, da kuma azumin kafara na zihari, wal qatli, da kuma azumin kisan kai, wan nazari, da kuma azumin bakance, allazi aujabahu mukallafu, wanda baligi ko mukallafi ya wajabta wa kansa, ya ɗaura wa kansa, ya lizumta wa kansa, ala nafsihi, a kansa. Ma'ana shine abinda malam yake nufi shine anan, duk wani azumin da za a yi, misali kamar azumin zihari, za mu zo mu yi bayani wata rana a muhallinsa, walkatali, da kuma azumi na kisan kai, mutum ne, wani ne wanda ya kashe wani ba da gangan ba, bisa kuskure, to akwai azumumukan da ake yi. Wannan zai da kuma azumin bakance, kamar yadda bayani ya gabata a farkon karatunmu, abin da ake nufi da bakance, allazi aujabahu al-mukallafu ala nafsihi, wanda wato baligi ya wajabta wa kansa. Za mu kwana a nan. Abin da muka faɗa ya daidai, Allah ya sa mu yi tarayya a cikin lada. Abin da muka yi kuskure ko kuma tuntuɓen harce, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya yafe mana, domin shi mai yafiya ne. Allah gafarta wa iyayenmu da malamanmu. Allah ka biya bukatunmu da kuma bukatun masu neman addu'a gare mu. Ya Allah, ka warware mana dukkanin matsalolinmu. Ya Allah, ka sanya albarka a cikin rayuwarmu da kuma rayuwar 'ya'yanmu da zuriyarmu. Masu neman addu'a gare mu, maza da mata, ya Allah muna roƙonka, ya Allah ka biya wa kowa bukatunsa. Subhanaka, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.